Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musa Abatu, kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mahaifin ma da baƙin cikin wannan halitta ya mutu, domin ya sane ta ainihin fiye da yadda ya tsani wancan masifar. Dalili kuwa shine ita wannan halitta ta kashe mutane da yawan gaske. Babu wanda ma ya san iya adadinsu. Kuma da kwanan gobe bata daina barna ba, tunda bakin da ba su san da wanzuwarta ba, in dai suka je bakin kogin sai ta hallaka su. Ita kuwa wancan macijiyar fiye da shekaru 40 baya, ba a ƙara jin ta kashe wani ba tunda babu mai zuwa inda take. Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta ji wannan jawabi daga bakin sarki, sai ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ya kai abba na, kamar yadda baka taɓa tsammanin cewa zan iya kashe waccan macijiya ba, ina tabbatar maka da cewa zan iya kashe wannan muguwar halitta, saboda ina ji a jikina cewa sa'a na gare ni. Ka tuna fa cewa mahaifinka da kakanku duk sun kasa kawar da wannan macijiya. Haka ma ɗan uwanka Muraisu. Amma sai ga shi ni a zamanina na kawar da wannan macijiya. Ina mai roƙonka bisa darajar karagar ka bani wannan dama ka ga abin da zan yi. Ina tabbatar maka da cewa har abada hankalina ba zai taɓa kwanta ba. Kuma zuciyata ba ta taɓa samun sukuni ba face na kawar da wannan muguwar halitta ta cikin kogin Sildas." Yayin da Sarki Uraisu ya ji wannan batu, sai ya shiru ya ƙara shiga cikin kogin tunanin. Har zuwa lokaci mai ɗan tsawo sannan ya ɗago kai ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa na amince ki je ki yaƙi wannan muguwar halitta ta cikin kogin Silvas. Amma bisa sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko shi ne, ke kaɗai za ki je, kuma ko ni ko dakaruna babu wanda zai biyo bayan ki domin ya kawo miki ɗauki. Sharaɗi na biyu shi ne, idan har kika tafi daga wayewar gari zuwa faɗuwar rana, muka ga baki dawo ba, mun san kin hallaka. Don haka zan sa a rushe gunkinki da ke tsaye a nan cikin fadar. Sannan zan sa a ƙone ƙwarangwal ɗin kan matsabibiyar macijiyar da kika kashe da fatar jikinta domin a manta da tarihinki da jarumtakar ki har abada. Hatta labarin da ke cikin kundin tarihin masarautar nan sai na sa an yage shi iya shafin labarin naki an ƙona shi." Lokacin da Sarki Urais ya zauna a gunsansa, sai ya ga Gimbiya Sulaiza ta yi murmushi. Nan take ta ce ta amince da duk wannan sharaɗi. Nan take ta ce ta amince da duk wannan sharaɗi. Kuma ta ƙara da cewa, "Na rantse da darajar mahaifiyata, a gobe daga wayewar safiya
kafin faɗuwar rana sai na dawo wannan faɗa ɗauke da kan wannan hatsabibiyar halitta." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sulaiza ta juya ta fice daga cikin fadar gaba ɗaya.
Shi ko Sarki Urais sai ya bi ta da kallo kawai cikin tsananin tashin hankali, domin bai taɓa zaton za ta yarda da sharaɗin da ya gindaya mata ba. A zatonsa idan ta ji waɗannan sharaɗai guda biyu za ta janye bisa ƙudurinta. Gaba ɗayan fadawan sarki da sauran jama'ar gari sai hankalin su ya ɗugunzuma bisa jin dagewar da Gimbiya Sulaiza da akan sai ta je kogin Sallis ya yaƙi wannan muguwar halitta. Ba komai ne ya sa hankalin mutane ya ɗunguma ba face tsananin ƙaunar da suke yi wa Gimbiya Sulaiza bisa irin taimakon da take yi musu. Tun da Sulaiza ta fara girma sai ya zamana cewa ta hana Sarki Urais duk irin mulkin zaluncin da yake yi a garin. Sace-sace ya ragu ainun, ya zamana cewa mutane suna samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Irin shawarar da Sulaiza ta baiwa Sarki Urais yana aiki da ita, saboda Allah ya jarabce shi da tsananin ƙaunarta, ko kaɗan baya son abin da zai sosa mata zuciya. Farin jinin Gimbiya Sulaiza ya bazu a ko'ina cikin ƙasar Lairuf, birni da ƙauye. Mutane ba su da wani buri wanda ya fi su ga Sarki Urais ya mutu Sulaiza ta hau kan karagar mulki. Tun da Sulaiza ta taso ba ta taɓa sanin yadda aka yi mahaifinta ya zama sarki ba. Kuma mahaifiyarta Sabirat ba ta taɓa shaida mata al'amarin ba. Haka ma sauran mutanen gari. Ba komai ne ya janyo hakan ba face tsananin tsoron Sarki Uraisu da ake ji. Kowa ya san cewa wanda duk ya kuskura ya labarta wa Sulaiza wannan labari sai an samu saɓani tsakaninta da sarki. Domin halayenta gaba ɗaya sun bambanta da na sarki. Sulaiza ta tsani zalunci da azzalumai. Tabbas idan ta ji cewa mahaifinta sai da ya kashe ɗan uwansa Muraisu sannan ya hau karagar mulki, za ta tsane shi kuma ta guje. Za ta tsane shi kuma ta guje shi. Dama tun Sulaiza na jaririya Sarki Muraisu ya sa aka yi shela a cikin birni da ƙauye cewa duk wanda aka ji ya sake batun marigayi Muraisu daga sannan zuwa ƙarshen mulkinsa to a bakin ransa. Bisa wannan dalili ne tarihin Sarki Muraisu ya shuɗe tamkar ma bai taɓa yiwuwa ba. In ban da bakin Sarki Muraisu, babu inda Sulaiza ta taɓa jin cewa mahaifinta yana da ɗan uwa wanda ya taɓa yin sarautar ƙasar. Duk sa'ad da Sulaiza ta bijiro wa Sarki Muraisu da batun labarin ɗan uwansa Muraisu, sai ya kawar da zancen ya nuna mata cewa ba ya son tuno da abin da zai jefa shi cikin tsananin baƙin ciki. Haka ma duk sa'ad da Sulaiza ta tambayi mahaifiyarta Sabirat batun labarin Sarki Muraisu, sai ta ga hankalinta ya ɗugunzuma ta kama kuka. Da haka sai jikinta ya sanyi, ba za ta ƙara mata magana ba.
Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta ji sarki ya aminta da buƙatar ta, wato ya amincewa Ta tafi kogin Salzil ta yaƙi wannan muguwar halitta. Sai ta cika da tsananin farin ciki ta ruga zuwa turakan mahaifiyarta. Da shigar ta cikin turakar sai ta iske Sabira zaune a gaban madubi tana caɓa kwalliya. Sulaiza ta rungume Sabira ta baya cikin tsananin murna ta ce, "Wake ummi na, ki taya na farin ciki. Sarki ya yi mini izini gobe na je na kashe wannan muguwar halitta ta cikin kogin Saldin." Wadda jin wannan batu sai Sabira ta miƙe tsaye zumbur cikin tsananin firgici, ta ɗaga hannu ta shararawa Sulaiza mari. Cikin tsananin fushi ta ce, "Ashe ba ki da hankali, ban sani ba. Wancan karan ma inda na san cewa za ki je kogin macijiya ai ba zan bar ki ba." Wadda Sabira ta zauna a zancenta sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Ki gafarce ni ya ke ‘'yata, domin yau ne ranar farko da na taɓa dukan ki da hannuna, kuma hakan ta faru ne sakamakon tsananin ɗimatar da na bisa jin inda kike son zuwa." Wadda jin wannan batu sai Sulaiza ta yi murmushi ta kama hannayen Sabira ta ja. Ta za ta zuwa kan doguwar kujera suka zauna, suna masu fuskantar juna. Sannan ta ce, "Ki gafarce ni ya ke ummina, haƙiƙa na yi kuskure, kuma inda na san cewa zuciyarki za ta sosa haka tabbas da ba zan nemi wannan izini ba a wajen sarki. Ina tabbatar miki da cewa yanzu na janye wannan buƙata tawa domin hankalin ke kwanta." Wadda jin haka sai Sabira ta kamu da matuƙar farin ciki. Wata suke jikinta suka ci gaba da hira cikin nishaɗi da walwala. Da lokacin cin abincin dare sai Sabira ta miƙe tsaye ta je ta karɓo musu abinci da kanta. Ta zo suka ci abincin tare da Sabira har sai da ta koyi.
Suna gama cin abincin ne Sabira ta dungure akan wannan doguwar kujera ta kama bacci mai nauyin gaske. Ba komai ne haddasa hakan ba. Ashe Sulaiza ta zuba banju a daidai inda Sabira ta rinka ɗebo abincin tana ci. Wadda Sulaiza ta ga mahaifiyarta ta kama bacci mai nauyi, sai ta ƙura mata idanu tana mai cewa, "Ki gafarce ni ya ke ummina, tabbas ba zan iya janyewa bisa wannan manufa ta ba. Lallai gobe sai na je kogin Salzil na yaƙi da muguwar halitta, ko ta kashe ni ko na kashe ta." Ko da gama faɗin hakan sai Sulaiza ta miƙe tsaye ta ƙwala kuyangin Sabira kira. Nan take gaba ɗayan kuyangin masu yi mata hidima suka shigo cikin turakar suka jera a layi a gaban Sulaiza. Sulaiza ta zubi kuyangin su duka fuskar ta a murtuke ta ce, "Ya ku hadiman mahaifiyata, ku sani cewa na zuba wa ummina banju a cikin abincinta. Da haka za ta ci gaba da bacci mai nauyi har zuwa gobe da yammaci. Na yi haka ne domin na sami damar tafiya kogin Salzil na yaƙi wannan muguwar halitta ba tare da ta sani ba. Lallai ku yi shiru da bakin ku bar wannan al'amari cikin sirri. Har na je na dawo kada ku gaya kowa ko da kuwa sarki ne." Duk wacce ta bayyana wannan sirri ba a lokacin ba ka ranta, domin ina dawowa daga kogin Salzil takobi na za ta sha jininta. Ko daga wannan jawabi sai Gimbiya Sulaiza ta fice daga cikin turakar Sabira ta tafi zuwa ɓangaren da gidanta yake. Maimakon Gimbiya Sulaiza ta kwanta ta bacci, sai ta fito farfajiyar gidan nata ta kama nutso a cikin tafkin da take yin wanka kuma ta rinƙa yaƙi a cikinsa. Tana mai daɗa baiwa kanta horon faɗa. Har ya zamana cewa tana koyon daɗewa a cikin ƙarƙashin ruwa ba tare da ta ɗago sama don yin numfashi ba. Duk wannan abu da Sulaiza ke yi, hadimanta sun kewaye wannan tafki suna kallon abin al'ajabi. Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta yi nutso zuwa can ƙarƙashin tafkin, ta daɗe ba ta taso sama ba. Sai hankalin hadiman nata ya tsugunni ba ainihin suka firgice suka fara tunanin su ruga su je su sanar da sarki abin da ke faruwa. Wasu daga cikinsu kuma sai suka ce ai kamata ya su shiga cikin ƙarƙashin kogin su fara ɗauko ta tukunna domin su tabbatar da halin da take ciki. Har sun fara kwaɓe kayan jikinsu ya su faɗa cikin tafkin kenan sai suka Gimbiya Sulaiza ta taso saman tafkin cikin ƙoshin lafiya, tana mai jin dogon numfashi sakamakon daɗewar da ta yi a ƙarshen ruwa. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan, ba san sa'ad da suka kama yi wa Sulaiza tafi ba. Sai da dare ya raba sosai sannan Gimbiya Sulaiza ta gama baiwa kanta horon faɗa a cikin wannan tafki, sannan ta je ta kwanta. Kashe gari ko da sassafe bayan Gimbiya Sulaiza ta yi wanka ta ci abinci, sai ta sake yin gagarumar shigar yaƙi ta rataye takobinta a gadon bayanta. Sannan ta ɗauki fari da baka ta hau wani farin ingarman doki ta fice daga cikin gidan sarautar ba tare da ma ta je ta yi wa sarki sallama. Kai tsaye Sulaiza ta nufi bayan gari ta durfafi inda kogin Salzis yake ba tare da shakkar komai ba. Ita dai wannan hanya wacce ake bi a je inda kogin Salzis yake, ba ma mutane ba ta aljanu da dabbobi sun daina bin hanyar sama da shekaru 40 baya. Domin kuwa ko alamun takun samun wata halittar mutum ba zai gani ba akan hanya. Amma da yake Sulaiza ta cika jaruma mai dakakkiyar zuciya, ko kaɗan bata ji tsoron komai ba. Ta ci gaba da tafiya akan hanya cikin taƙama. Wadda ta ga dokinta ya firgice ya fara tsaya yana tutsu da haniniya yana ƙoƙarin komawa da baya, sai ta fusata ta sauko da kan dokin ta kaɗo shi baya ta ci gaba da tafiya a ƙasa har ita iso bakin kogin Salzis. Da iso wata dab da bakin kogin sai ta karkare ta kwarara uban ihu wanda ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kowa. Inda a ce akwai dabbobi da tsuntsaye a wajen, da gaba ɗayan sai sun firgice sun kama guduwa daga cikin ramukansu da zafin sheƙarsu. Bayan Sulaiza ta gama wannan iyo sai ta dubi cikin kogin Salzis.
Ta ɗaga muryarta da ƙarfi tana mai cewa,
Ya ke wannan azzalumar halitta da ke cikin wannan kogi, ki sani cewa yau kwanan ki ya ƙare. Domin ga Sileza da Suris, jikar Sarki Salmar, ta zo ta kawar da ki. Idan kin isa kuma kin yarda da kanki, fito mu. Idan kin isa kuma kin yarda da kanki, fito mu yi gaba da gaba. Na rantse darajar iyayena da kakannina, yau sai na zare miki ruhin numfashinki. Ko daga wannan jawabi sai Sulaiza ta ji an tsala wata irin gagarumar ƙara wacce ta cika dajin gaba ɗaya har zuwa cikin birnin Nairo. Babu shiri Sulaiza ta durƙusa ƙasa ta toshe kunnuwan wannan hankali. Gaba ɗayan mutane da dabbobi da ke cikin birnin Nairo sai da suka firgice suka ɗimauce, domin su taɓa jin ƙara mai ban tsoro ba wacce ta kai wannan. Wacce ta fara jin ta a kullum tsawon kwanaki. Wacce suka fara jin ta a kullum tsawon kwanaki 3 da suka gabata. Bayan sautin ƙarar ya ɗauke cak, sai kogin Silis ya kama sarsuna yana tambal-tambal, tamkar zai kwaranyo gaba ɗayansa zuwa cikin duniya.
Gaba ɗayansa zuwa cikin dajin. Wata irin iska mai ƙarfi ta fara fitowa daga cikin kogin ta addabi Sileza, wacce ke tsugune a gefen kogin. Ko da ganin haka sai Sileza ta miƙe sai ta zare takobinta, kuma ta ƙura idanu zuwa cikin kogin tana jiran ta ga ta inda halittar za ta fito. Wannan sai ta ga wata irin shirgegiyar halitta mai siffar mutum da kada, tana tasowa sama tana tsire sama tamkar tsauni, kai ka ce tokarewa za ta yi da sararin samaniya.
Tun da Sileza ta zo duniya ba ta taɓa ganin halitta mai girma da tsawonta ba. Mutanen halittar sun kasance jajir, tamkar wuta ke ci a cikinsu. Ga shi dai daga kanta zuwa cibiyar ta siffa ce ta da ita ta kyakkyawan mace, amma hannayenta zankala-zankala babu kyan gani, domin sun wuce kamu 40-40, kuma suna ɗauke da dogayen farata masu kaifi da tsinin gaske tamkar takubba.
Da sa'ad da halittar ta ɗaga jelarta ta maka ta a cikin kogin, sai dajin gaba ɗaya ya rawa tamkar ana girgiza ƙasa. Nan dai aka fara kallon kallo tsakanin Sileza da wannan halitta.
A lokacin da Sileza ta kama da tsananin tsoro, domin bata taɓa zaton cewa haka halittar take ba. Nan take nadama ta zo mata bisa wannan ganganci da ta yi na fitowa domin yaƙa wannan halitta. Wata dai halittar tsananin mamaki ne ya sa ta fito gaba ɗaya da jikinta domin ta ga tsagerin da ya zo har inda take yake wannan furi da cika baki. Duk iya tsawon shekarun da halittar ta yi a cikin wannan kogi ba ta fitowa ba da jikinta gaba ɗaya ba. Haka sai a ranar. Sai dai kawai ta leƙo da iyakanta, sai kuma hannayenta da jelarta, inda take yaƙi da su. Bayan halittar ta ƙare wa Gimbiya Sileza kallo daga sama har ƙasa, sai ta bushe da mahaukaciyar dariya sannan ta ce, "Ke ƙaramar halitta, ki sani cewa yau shekara ta 160 kenan ina raye a cikin wannan kogi. Mayaƙa da matsafa sun sha yin ayari su zo daga sassan duniya domin su kawar da ni, amma sun kasa. Sai ke kaɗai 'yan mai da ke ganin za ki iya yi. Iyayenki da kakanninki ma sun iya ƙoƙarinsu sun kasa. Lallai yau kin baƙanta mini rai, domin ke ce mutum ta farko da ta fara ganin gaba ɗayan siffar jikina. Don haka sai na mai da ke abin misali ga sauran bil'adama masu tsaurin ido da rashin kunya. Yanzu take zan yi filla-filla da sassan jikin, sannan na ajiye ƙoƙon kan a kan tsakiyar tsaunin da ke cikin wannan kogi domin ya zama kwanon shan jinina." Sa'ad da halittar ta zauna a zancenta sai Sileza ta ji zuciyarta ta kama tafarfasa. Nan take ta ji dukkan tsoro ya fita daga cikin zuciyarta. Kawai sai ta tari numfashin halittar tana daka mata tsawa ta ce, "Ai ga fili ga mai doki, sai mu zuba mu gani ni da ke a wanda zai ci nasara." Ko da jin wannan batu sai halittar ta rushe da dariya sannan ta ce, "Na samu labarin cewa ke ce kika kashe hatsabibiyar macijiya a cikin kogin sihiri. Tabbas kin yi ɗan guntun ƙoƙari, amma ki sani cewa wannan macijiya da kika kashe bala'inta da ƙarfinta bai kai rabin nawa ba. Yanzun nan za ki gane kuskurenki." Kafin Sileza ta buɗe baki ta ƙara cewa wani abu, tuni halittar ta shammace ta ta kawo mata hawan mangari da abin. Cikin tsananin zafin nama Sileza ta sunkuya domin ta kauce wa duka. Amma sai da kaifin faratanta ya dawo rigar ƙarfen da ke jikin Sileza. Ya yi mata yanka biyu a ƙasan cibiyarta tamkar da takobi aka sare ta. Nan take jini ya tsabtuwa, Sileza ta kurma ihu sakamakon tsananin zafi da zugin Lukais. Ta yi tsalle can gefe ɗaya tumu da ƙasa cikin tsananin galabaita tana mai dafa rauni. Ko daga nan abin da ya faru, sai halittar ta bushe da dariyar mugunta ta ce, "Ai dama na gaya miki lallai ba zan yi miki kisan farat ɗaya ba, domin so nake na fara yin kasa-kasa da sassan jikinki. Sannan na kakkarya duk wata gaɓa, sannan na kakkarya duk wata gaɓa, sai kuma na ciccizge ya har sai na ɗaiɗaita ki." Ko da gama faɗin hakan sai halittar ta fito gaba ɗaya daga cikin kogin ta durfafi inda Sileza ke kwance tana jan ciki irin tafiyan macijiya. Ko da Sileza ta ga halittar ta durfafo ta, sai ta yunƙura cikin tsananin juriya ta miƙe tsaye zumbur. Da zaro kibiya ta ɗana akan bakanta ta fara sakan mata hari. Da kibiyar ta dira a jikin halittar sai ta karye ta faɗi ƙasa. Sileza ta ci gaba da harba kibiyoyin tana ja da baya, amma duk a banza.
Har sai da kibiyoyin nata suka ƙare gaba ɗaya. A daidai wannan lokaci ne Saleza ta dangane bayan da zubin wani ƙaton dutse, ya zama na cewa halittar ta tsara mata, ya zama na cewa halittar ta tsara ta babu damar guduwa, domin idan mata ce ba za ta gudun da zarar halittar ta miƙa dogon hannunta za ta cafko ta. Ko da Salimu ta ga babu wata mafita face ta tunkari halittar gaba ɗaya, kawai sai ta zare waɗansu gajeren adduna guda biyu a jikinta ta ruga zuwa kanta suka gunsume da azababben yaƙi. Ya zama cewa halitta na kai wa Saleza sara da suka da hannayenta da jelarta, tana gocewa cikin tsananin zafin nama. Ita ma tana mai da martani. Sai da suka shafe sa'a guda cir suna wannan mugun artabu, amma ɗayansu bai samu nasarar komai ba. Wannan karan gaba ɗayan ƙasar birnin Lairuf sai da ta kama girgiza kamar sama da ƙasa ne za su haɗe, saboda nauyin halittar da kuma yadda take tumowa da ƙasa tana dukan duwatsu da bishiyoyi suna tarwatsewa da kakkaryewa. Haka dai suka ci gaba da artabu har zuwa tsawon wata sa'a guda. A lokacin ne gumurzun nasu ya yi tsamari, domin kowa ya samo lagon kowa. Ita dai Sileza ta gama gano cewar halittar ko kaɗan ba ta son a taɓa kanta zuwa wuyanta, amma duk inda aka sara ko aka soka a sauran jikinta, ji take kamar susa aka yi mata. Ita kuwa halittar ta gano cewa idan tana yi wa Sileza lugudan duka da hannayenta biyu da kuma jelarta, Sileza ba ta iya mayar da martani sai dai ƙoƙarin kare kai. A haka ne halittar ta samu nasarar ƙara yankan Sileza har sau biyu. Yankan farko akan cinyarta ta hagu, yanka na biyu akan dantsen hannunta da dama. Wani Sileza ta tsananin zafi da zugi sun shige ta kuma jini ya fara diga mata, sai ta fusata ainihin tashan masu halittar ta dankara mata sara a kuma. Take wajen ya yi muguwar darewa, jini ya yi tsartuwa ya kama kwarara a cikin kogin. Kafin a jima gaba ɗaya kogin ya rine da jinin halittar. Ko da halittar ta shafa kumatunta ta ji yadda ya dare kuma ta ga uban jini na zuba a jikinta, sai ta fusata ainihin ta afka Sileza da dukkan ƙarfinta, suka ci gaba da mummunan yaƙi. Ko da aka sake jima ana wannan gumurzu, sai duk su biyun suka shiga cikin mugun hali na jiri da maye sakamakon jinin da yake ta zuba a jikinsu bai tsaya ba. Ana cikin haka ne halittar ta samu nasarar cafko maƙoshin Sileza da hannunta guda ta shaƙe ta. Nan take Sileza ta fara kakarar mutuwa. Ta rinƙa ganin taurarin wuya a idanunta. Ko da halittar ta ga ta samu wannan nasara, sai ta fara ƙyalƙyala dariyar mugunta. Har ta ɗaga ɗaya hannun nata za ta cika faratunta a cikin Sileza, sai kawai Sileza ta ciro wata wuƙa a jikinta ta wurgo wa halittar. Nan take wuƙar ta cike a cikin tsakiyar wuyan halittar. A daidai wannan lokaci ne Sileza ta sume ba shiri, halittar ta saki wuyan Sileza. Ita ma ta silale ƙasa zuwa ƙasan kogin ta zama gawa. Ita ma Sileza sai ta nutse zuwa ƙasan kogin. Sileza ba ta farfaɗo ba sai bayan daƙiƙu masu yawa. Wadda ta buɗe idanun ta tsinci kanta a ƙarƙashin kogin, kuma ta yi arba da gawa wannan halitta a kwance dab da ita, sai ta yunkura da ƙyar cikin matuƙar ƙarfin hali ta zare wannan wuƙa tata da ke cikin wuyan halittar, sannan ta yanke kan halittar. Da ƙyar da suɗin goshi Sileza ta fito daga cikin kogin riƙe da kan halittar. Ta kama tafiya tana tangaɗi a kan hanya, har ma tana faɗuwa. Sai dai kaga ta sake miƙewa ta ci gaba da tafiya. Kuma saboda naci ta ƙi yadda wannan ta ƙi yadda kai ta ƙi yadda kai wannan kai na halitta. Duk wanda ya ga Gimbiya Sileza a wannan lokaci dole ne ya tausaya mata, domin ta sha tsananin wuya kuma duk jikinta ya yi fata-fata da jini. Ga shi daga kogin Saljis zuwa cikin birnin Lairuf tafiya ce ta aƙalla sa'a guda da rai. Tunda Sileza ta kori dokinta tun sa'ad da ya firgita, dole ne ta shafa wannan tafiya da ƙafafunta a cikin wannan hali da take. A can fadar birnin Lairuf fa hankalin kowa a tashe yake, domin rana na dab da faɗuwa, amma har a sannan ba a ga Gimbiya Sileza ta dawo daga kogin Saljis ba. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin Sarki Burais kenan, ya kasa zaune da tsayuwa waje ɗaya. Kawai sai ya kama kai kawo a cikin fadar, zuciyarsa cike da tsananin baƙin ciki. Har ma idanunsa suka ciko da ƙwalla kamar zai fashe da kuka. Wannan lokaci gaba ɗayan mutanen da ke fadar sun sunkuyi da kawunan su ƙasa suna jimami. Wasu ma zubar da hawaye suke yi, domin sun san cewa idan har Gimbiya Sileza ta halaka, to fa ƙarshen zaman lafiya da kwanciyar hankali ya zuwa ƙasar. Ana cikin tsakiyar wannan hali ne aka jiyo takun sawu an shigo fadar. Nan take kowa ya ɗago kansa, kawai sai aka yi arba da Gimbiya Sileza riƙe da kan wannan muguwa halitta. Duk jikinta ya jina-jina, tana tafiya da ƙyar cikin halin maye. Cikin tsananin farin ciki Sarki Wure sai ruga zuwa gare ta. A lokacin da fadar ta ruɗe da shewar mutane. Kafin Sarki Wure sai riski Sileza, tuni ta sume za ta faɗi ƙasa. Sai ya carbe ya tare ta da hannayensa. Gigice sarki ya ɗauki Sileza ya ruga da ita zuwa cikin gidan sarautarsa. Yana mai ƙwala likitocinsa kira. Sai da likitocin suka shafe sa'a 2 suna aiki akan Sileza. Ya zama da cewa har aka gama ɗinke raunukan da ke jikinta bata farfaɗo ba. A sannan ne hankalin Sarki Wure sai ɗugunzuma fiye da koyaushe. Ya kama kuka domin a zatonsa Sileza ta mutu, ba za ta tashi ba.